An buɗe littafi shi ga zina, yana jiran ya roki gafara, bai iya ya roki gafara ba har mala'ika mutuwa ya fi da rashi. Sannan kuma akwai su kalle-kalle, ga kifit, mun gane, sannan ga su sa abi wuya, eh, Ahlus sunna ma ga sun sa abi wuya kamar an sa makare ce. Za ka gani ga abin kunni yana tashabbuhi da mata. Sannan shi DJ ne kowane ranar Asabar, mun gane ko, ha, ana kidi ana rawa da shi. To amma sai kuma gashi nan ya taso kiyama, sai Allah a buɗe mai littafi, kowane laifi guda ya kai shi jahannama. Zai cire hannu yayi wayyo, insha Allah ce a'a, ga wani littafi kuma shi ma a buɗe. She ya ce ma Allah wani littafi na ce kai dai buɗe littafi. Da an buɗe littafin, kalmar la ilaha illallah ne. Sab samarin sunna ne, akwai wasanni amma bai hatara Allah da wani ba. Sai Allah ya ce to a doko wangan littafin a saka mizani, shi na laifin, a doko kuma na la ilaha illallah shi ma a saka cikin mizani. Da an dora shi na la ilaha illallah ta yi rinjayi shif, sai Allah ya ce to an yafe maka, je gidan aljanna.
Allahu Akbar.
To shine allazina amanu ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. Sai Allah ce ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Shi sa Allah muna roƙonka ka samu tashi ahlut tauhid.
Amin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa isma na yi ma abin izgili, to mu yanzu muka farfado ciki, mu ɗan tauhidi ne, mun gane ko, mu ɗan tauhidi ne. Ubangiji Allah subhanahu wataala ka kara ƙarfafa mu kan tauhidi. Bayan babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwar mu a cikin wanga rana mai albarka, ranar Lahad. A wanga ranar Lahadi kenan, muna cikin wata na Jumadal Akhira, yana da kwana daidaya 28 hijiran manzon Allah. Bi ma'ana muka ce hijiran manzon Allah da yayi migrating from Makka zuwa Madina 1446, miladiyan Annabi Isa 2020 nawa? 2024. Muna cikin watan Disamba, yana da kwana daidai 29. Ga munan nan masallaci mu na ahli sunna, Jami'u Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith, don gabatar da darasi na tafsirin Alkur'ani. Abinda muke roƙon Allah farko shine cikakken ikhlas. Allah ka ba mu ikhlas. Sannan abu na biyu, Ubangiji Allah ka dora mu a bisa kwaikwayon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ubangiji Allah muna roƙonka kada ka hada muna ka gwamasa muna karya da gaskiya, alabashi mu rasa wanda za mu kama. Suratu Ibrahim mun yi karatu har muka kawo bangon ƙarshe.